A cikin wannan bidiyon zan muku bayanin yadda za ku mayar da Dogs ɗinku daga Bybit ku mai da shi zuwa cikin Binance. Idan ka shiga cikin Dogs ɗinka, za ka shiga open kamar yadda kuke gani, za ka yi open. So kamar yadda kuke gani nan, da na tura Dogs ɗina zuwa cikin Bybit inda yake reflecting Bybit, amma za ku ga yanzu yana reflecting Binance. So yadda za ku yi shine, wannan wajen shi za ku yi clicking a kai, nan gurin za ku yi clicking. In kuka danna kamar haka, kun gani, idan kuka danna gurin kamar haka ya buɗe muku, zai ce "Choose another option." Sai ka danna nan gurin da aka sa "Choose another option." Idan ka danna "Choose another option", gashi nan zai nuna maka ka zaɓa, ka selecting exchange. Nan gashi nan, nan za ka yi selecting, sai ka zo ka continue. So bayan ka yi kai continue, kun gani, gashi nan, sai ka yi selecting Binance. Sai ka yi selecting Binance kamar yadda kuke gani. Za ka yi selecting Binance. Sorry. Gashi nan za ka yi selecting Binance a nan. So in ka yi selecting, sai ka zo ka yi continue, send here. Sai ka send here. So already na riga na tura, sai ka ce "Yes, I have it." In kana da Binance already, sai ka ce "Yes, I have it." In baka da ita, sai ka creating, ka shiga ta nan. Sai ka ce "Yes, I have it." Bayan ka shiga, zai kai ka gun da za ka sa address na Dogs da kuma memo. So sai ka tafi cikin Binance ɗinka kai tsaye. So bayan ka shigo cikin Binance ɗinka, sai ka tafi zuwa nan wallet, ko kuma kawai ka kai clicking akan deposit. Sai ka yi deposit crypto, gashi nan. Nan gurin search ɗin, kamar yadda kuke gani, gurin search ɗin nan, sai ka danna search, sai ka rubuta Dogs. Gashi nan yayi reflecting. Kun gan shi? Sai ka danna a kai, sai ka clicking a Toncoin. To masha Allah, sai ka yi OK. So sai ka copy wannan address ɗin ka je ka sa a can, ka copy memo ka je ka sa, sai ka tura withdraw. Wannan shine hanyar da za ka yi withdrawing ɗin, ka canja address ɗinka daga Bybit ka mai da shi zuwa cikin Binance. So kada ku manta, ku kasance da mu domin samun updates related to crypto currencies da sauransu.